Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ya san gobe? Babi na 27. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gudun da Farila ta ringa tsalle cikin murna, bata san Aliyu na tsaye ba a ƙofar kicin. Ashe ta zuba ma ido a hankali suka haɗa ido, ta yi sauri ta koma ta zauna, kunya ta kama ta, shi kuma ya yanke kai. Ya girgiza kai ya ɗauke kanshi ya shige kicin. A natse ta dinga cike fom ɗin har ta kammala ta maida cikin envelope. Sosai Farila so ta soma jin daɗin karatun da duk da online take ɗaukar lecture, koyaushe tana gaban kwamfuta ɗinta. Ko da ta kammala ɗaukar lecture sai ta yi zamanta ta yi ta research. Tun daga lokacin da abin ya faru ita ma bata sake gigin fita ba. Iyakacin ta gidan Nadiya, ita ɗin ma ba sosai, don gidan Lin ma sau ɗaya ta taɓa leƙawa. Sai dai su turo mata yaran su yi ta taya ta hira, don ma ba ta gane yaran nasu. Ta fi hira da Mashkur don ya iya yaran su na Larabci sosai. Zaman garin yanzu bai fiye takura ta ba sosai tun lokacin da ta fara ɗaukar lecture ɗinta sosai a kwamfuta ɗin ta sake zama abokiyar hiranta. Shi kansa uban tafiya ya lura da yadda gaba ɗaya ƙwaƙwalwarta ta koma kan laptop ɗinta. Hakan nan sai ya soma jin haushin kwamfuta ɗin, gani yake kamar ta tsare masa wani abu da ya rasa menene shi. Gaba ɗaya bata da wani sukuni sai ta zauna a gabanta. Shi yasa wani lokacin da zarar ya ga ta ɗauko da niyyar yin karatu sai ya tsiro wani aikin na babu gaira babu dalili. Cikin zuciyarsa yake gulmar reading, yake gulmar hakan. Kamar kullum yau ma 9 daidai ta kammala dukkanin ayyukanta. Ta kammala dukkan ayyukanta saboda 10 za ta zauna lecture. Tana sanye cikin kayan sanyi na turawanta. Ta yana kanta da ɗan ƙaramin hijabi fari tas iya kafaɗa. Shigar orange and white ta yi, sai ta haska chocolate color ɗin skin ɗinta. Tana tsaye a dining area tana zuba masa farfesun kan rago cikin plate, ta haɗa masa tea cikin cup nan ya ɗan sarara kafin ya fito. Tea cikin ta cikin tana cikin rufe flask ɗin ne ta ji takun tahowarsa. A dabarance ta saci kallon ta gefen ido, cikin rashin sa'a ya kama ta. Da sauri ta ɗauke idon ta ya ƙara so dining ɗin, ya jawo kujera ɗaya ya zauna haɗi da ɗora briefcase ɗinsa a ɗayar, ya ajiye wayarsa kusa da cup ɗin tea. Ita ma kujerar ta ja ta zauna kamar yadda yake so kenan idan zai ci abinci. Ta sake satar kallonsa a karo na biyu, suka sake haɗa ido. "Hold on your side," ya faɗa yana kai cup ɗin bakinsa, sai ta ɗan ji kunya ta kama ta. Duk da shi ɗin mata san satar kallon nata har suka haɗa ido. Tsakanin jiya da shekaran jiya zuwa yau gani take mood ɗin shi ya canza. Duk da dama ba wai mai fara'a ne ba, amma ta ga sauyi cikin kwakwalwarsa da kuzarinsa. Hakanan ayyukan da yake tahowa da su yayi ta lodawa cikin laptop ɗinsa ya ragu sosai. Hakanan cin abincinsa ya ragu daga kusan kaso 70 cikin 100. Cikin ranta take ganin bata da wani matsayi gurin sa bare ta yi gigin bincike mai ke damunsa. Kamar yadda ta zata ko tea ɗin kawai ya shanye, ya miƙe yana rataye jakarsa ya kuma ajiye mata yan 100 kamar yadda ya saba. A hankali yake saukowa daga step ɗin dining area ɗin kamar mara tuni kamshin ta yi masa rugurugu da gangar jiki da kuma zuciyarsa. Babu abin da yake buƙata a yanzu idan ba mace ba. Ko da Samira ce zai yi manage a yanzu idan ya samu. Har sai da ya fice sannan ya kauda kanta, ta kauda kanta daga kallonsa, ta maye ita iyanta kan tebul ɗin inda ta haɗa kayan breakfast. Tea kawai ita ma ta iya haɗawa ta sha, ta kwashe kayan ta gyara gun, ta kai kicin ta wanke, ta dawo kan kwamfuta ɗinta don yin karatun. Ƙarfe 1:15 ta kammala, ta rufe laptop ɗin, ta ɗan yi miƙa irin ta gajiya tana yar hamma. Ta ja wayar ta ɗan duba saƙonninta na WhatsApp ta na tsawon minti 40 sannan ta sauka. Sallah ta soma, idan 2 ta yi sannan ta kwanta. Sannan ta kwaɓa alkubus don shi ta shirya yi yau. Tana saka da aiki Nadiya ta shigo, nan ta zuba ido tana mamakin mai Fadila ke haɗawa haka. Dariya Farida ta ce, "Irin abincinmu ne." Sai ƙarfe 3 Nadiyan ta tafi. Fadila ta roƙe ta rako ta bakin ƙofa tana gaya mata idan ta gama za ta turo Mashkur ya karɓa mata ta ci ta je. Ta tsaya ƙofar falon ta koma kicin ɗin ta fara aikinta. Ta kammala komai da wuri, ta gyara guri, ta koma bedroom don ɗaura alwalar sallar la'asar don har tana ƙoƙarin suɓuce mata. Turus ta za ta tsaya ta kuma saki baki. Jakarta da rigar suit ɗinsa na jakarsa da riga suit ɗinsa na watsa saman sofa, shi kuma yana kwance saman gado, ko takalmin kafarsa bai tuɓe ba. Cikin mamaki take satar kallon tana mamakin yaushe ya shigo gidan, don ko alamunsa bata ji ba. Kuma mama me ma ya dawo da Shi gida a wannan lokacin rabawa ta shige toilet ta ɗauro alwala ta fito ta ɗauki abin sallar ta ta koma falo. Bayan ta idar ta koma saman kujera ta zauna, sai dai hankalinta ya kasu rabi. Rabin na kan TV, rabi na bakin ƙofar bedroom ɗin, don har yanzu bata ji motsinsa ba. Hankalinta ne ya gaza kwanciya. Cikin sanda ta miƙe ta tura ƙofar tana leƙen saman gadon. Har yanzu a kwance ki kamar yadda ta bar shi. Ta ƙarasa buɗe ƙofar gaba ɗaya a hankali. Cikin sanda ta ƙarasa bakin gadon. Ta duka ta kama kafarsa a hankali ta zame masa takalmin, bai motsa ba. Har ta gama cire masa sai ta yi tsammanin bacci yake. Ta saɓule masa socks ɗin ta cusa cikin takalmin, ta kwashe su ta maida su mahallinsu. Ta juya za ta bi, ta sake waiwaya kallon ta kalle shi, idanunsa na lumshe, kan hancinsa ya yi wani ja irin na farin mutum kamar an murza gun. Ta kau da kanta ta fice daga ɗakin. Duk abin take na kallon ta, idanunsa biyu, matsanancin zazzaɓi da yake ji da ciwon ciki mai azaba wadda ya jima rabonsa da shi, shi ya hana shi ko da yin motsi. Ya san yadda ciwon cikinsa yake, idan ya kama shi baya masa da daɗi. Sai ya ji daɗin yadda ta sake dawowa ta duba shin ganin bai fito ba. Ya tabbata kasa nutsuwa ta yi da rashin ganin bai fito ɗin ba. Sai da ta shigo ta ɗaura alwalar sallar magariba sannan ta gan shi zaune kan abin sallah a ƙasa ɗin gadon, duk da bata ga fuskarsa ba. Kansa na duƙe. Ta sake wucewa ta yi alwalar. Ƙarfe 9 na dare zaman falo ya gundure ta ita ɗaya kamar mayya, saboda mugun abin da ke mugun abu ne zama da suke yi tare duk dare, shi ya sanya ta kewa ganin yau babu shi, duk da ba wani zaman da za a faɗe shi ba ne ko kuma harkar kowa harkan gaban zai ke, duk da da zarar ɗaya ya yi wani motsin mai ƙarfi za ka ga hankalin ɗayan ya yi kansa. Sai da ta haɗa masa kofi, ta haɗa har da abincin cikin babban tire guda ɗaya, don har lokacin bai ko leƙo ko da falon ba bare ya ci abincin nasa. Ta ɗauki kayan ta gama shirin kwanciya ta cikin nightgown, riga da wando ne, wandon har ƙasa, rigar iya gwiwa, cotton ne very soft, sai hijabi saboda sanyi. Ta je ta yi ɗinka bedside, sannan ta yi tana tunanin ina ne makwancinsa yau kuma, saboda Aliyu na kwance ne a kai crossing gado. Ba ta jin kuma za ta iya kwanciya a ƙasa yadda shi yake, domin matsanancin sanyin garin ya girmi gashinta, ta kuma ya girmi ƙashinta. Ta kuma kalle sa a karo na biyu, yana da gungune cikin bargo, gaba ɗaya jikinsa, kansa ne kawai a waje. Sai da ta rasa yadda za ta tada shi, ta fi ƙarfin minti 10 a kafin dabara ta zo mata. Gyaran muryarta da ƙarƙare ta ja har sanda maƙogwaron ta yi mata zafi. A hankali ya buɗe idonsa ya zuba su fes kan fuskar ta tsakiyar ƙwayan idonta. Fadila ta soma janye nata ƙwayar idon, tana jin wani magnet na fuskarta. Tabbas ba don Aliyu mutum ba ne, za ta iya cewa wani ga mayin ƙarfe ne cikin idanunsa da duk sanda ta kalla yake fuskarta. Cikin ran ta ce mamakin yadda fararen ƙwayar idanunsa har suka rine zuwa ja. Cikin jikinta ta soma jin anya lafiyar Aliyu ƙalau. Ta kawar da kanta wannan tunanin, tana ji a jikinta har yanzu ita Aliyu yake kallo. Na zuba maka ne abincin? Can ƙasa ta jiyo shi ya ce, "I don't need." Ya mai da idanunsa ya lumshe. Ta kuma kallon nasu ta ce, "But leave me," ya faɗa can ƙasan makoshinta. Cikin katse ta ta ga alamun bai da lafiya ne, don haka bata yi zuciya ba ta ce masa, "Please, ko kofi ne ka sha mana." Shiru ya kusan minti 3 bai ce komai ba, haka nan yasa ta gane ya yarda. Ta jawo flask ɗin ta tsiyaya masa rabin cup ɗin, sannan ta sake matsowa kaɗan yadda za ta ji daɗin miƙa masa. "Take it, please." Da ƙyar ya iya miƙewa ya jingina makarin gadon. Ta sake miƙa masa, ya sa hannunsa zai amsa. Ya haɗe da hannun nata kamar ba shi ya riƙe mata hannun ba. Bai saki ba kuma bai ce komai ba. Wani shaking take ji, ga kuma ɗumin zazzaɓin jikinsa da yake ratsa ta ita ma. Sai lokacin ta sake tabbatar da ashe bai da lafiya. A hankali ta zame nata hannun, sannan shi kuma ya riƙe cup ɗin sosai. Yes, ya sake mai da idonsa ya lumshe kamar ba zai sha ba. Illar da turaren da ke masa na da yawa, haka yake rayuwa cikin zuciyarsa. Haka yake rayawa cikin zuciyarsa, shashin cikin wani yanayi na son kasancewa tare da ita fiye da tsammaninsa. Bai damu da ɗan banzan zafin kofi ɗin ba, ya ɗaga kai ya kwankwaɗe. Ta yi saurin amshi cup ɗin, ta haɗa kayan ta maida kicin, ta dawo ɗauke da cup da gorar ruwa ta ɗora kan bedside. Sai ta tsinci kanta cikin damuwa da cutar da yake, duk da bai buɗe baki ya ce mata komai game da larurar tasa ba. Ta san yana jin jiki. Tuni ya kwanta a ɗaya side ɗin na gadon, ya juya Ragowar sararin da ke bayansa baya. A hankali ta haye game da ɗebe ƙafafuwanta ta maida su saman gadon, ta rungume gwiwoyinta da hannayenta tana kallon bayansa, tana iya ganin yadda numfashinsa ke sauka a hankali. Jikinta ya soma saki, bacci ya kama ta, ba san sadda ta zame ta kwanta ba. Tun cikin tsakiyar baccin ta ji an yi mata wani irin mugun riko, nishi take ji cikin kunnuwanta sama-sama, domin numfashinsa na dukan wuyanta. A firgice ta farka, amma ta kasa tashi saboda namijin riƙon da ya mata gaba ɗaya ya ci kufe ta. Da ƙyar ta samu ta juya tana fuskantar sa. Murkususu sosai yake yana haɗa gumi, numfashinsa ke fita da sauri da sauri. Tuni ta gigice ganin yadda yanayinsa ya sauya gaba ɗaya. Ta tashi ta zauna dirshan, hannunsa na riƙe da cikinsa, idanunsa a damƙe, ɗaya hannun kuma ita ya zagaye da shi. Sosai ta rikice, babu abin da yake faɗi sai ya Allah. Kimanin minti 10 ta shuɗe haka ta rasa ya za ta yi. Tunaninta suna da first aid kit a gidan, to kada ma a ko da akwai ɗin ma ba zai ƙyale ta tashi ta ɗauko ba, don gaba ɗaya ya kanane ta. Dabara ta zo mata, ta sauri ta miƙe hannunta ta ɗauko robar ruwan na ɗazu ta shigo da ɗazu ta shigo da su, ta tsiyaye ruwan, sannan ta sa bakinta ta tofa masa ayatul shifa, ta haɗa masa da Allahumma rabbin nas azhibul ba'asi washfi anta shafi la shifa'u illa shifa'u shifa Allah yuqadiru saqama. Ta ɗan kalli fuskarsa da ta yi ja, har yanzu idon ke rufe yana haɗa gumi. "Please, can you take it?" Ya ɗan motsa kaɗan, ta sa masa cup ɗin a baki ya sha kofi da rabi. Cikin ikon Allah da taimakon ayoyin Alkur'ani sai mutsu da yake ya soma raguwa, riƙon tsaurin da ya mata ya fara sassautawa, sai ajiyar zuciya da yake yi yana ta saki kaɗan kaɗan. Bata samu sukuni ba sai da ta ji numfashinsa ya soma daidaita a hankali, jikinta ya wik, bacci sosai ya ɗauke shi. Ta saki ajiyar zuciya tana kallon irin yadda ya zagaye ta da hannunsa, ta tabbatar da a hayyacinsa yake, ba zai yi hakan ba. Gumin fuskarsa har yanzu da saura. Ta sa lallausan tafin hannunta tana share masa kaɗan kaɗan game da bin fuskarsa ta kallo, ganin yadda ta yi ja alamu wahala. Ta yi ta yi ta janye shi daga jikinta cikin dabara, sai dai abin ya faskara, ya yi mata nauyi. Haka ita ma baccin ya yi awon gaba da ita. Yau kan sun makara sosai, don ko sallar dare babu wanda ya a cikinsu sakamakon baccin da basu samu ba jiya. Shi ya fara farkawa, ganin ta cikin jikinsa ya bashi mamaki, kamar ta san me yake faruwa ta farka ita ma, fuskar su cikin ta juna kamar haɗin baki. Da sauri kowa ya janye jikinsa suka miƙe a tare. Shi ya fara shiga toilet, ita kuma ta shiga na falo. Ta riga shi idarwa, tana zaune tana azkar har ya idar. Tana zaune har ya kammala nasa addu'o'insa. Ta ɗan waiga kaɗan tana duban gefensa, ta ce, "Ina kwana?" kamar yadda ta saba, ba tare da neman amsa ba, tunda ta sani ba amsawa zai yi ba, don bai taɓa amsawa ɗin ba, sai dai idan ya ga dama ya ɗaga mata hannu kawai. Sai yau ga mamakinta, karo na farko sai ta ji ya amsa da lafiya. Ta sake cewa ya jiki, kai ya ɗaga mata, ta taɓa baki ta miƙe cikin zuciya tana cewa amma yau abin arziki. Tana kallon sai sake komawa gare ya dukunkune. Bai daɗe da kwanciya ba wayoyinsa da ke gefen gado suka hauriri, hannu ya sa ya ɗebe su. Bai ɗaga kiran ba, haka nan ba tare da ya duba mai kiran ba ya kashe su duka, sannan ya maida su kan side drawer haɗe da jan bargonsa ya sake rufa. Tana kicin tana haɗa breakfast ta jiyo muryar shi cikin falo yana amsa waya, sai dai muryan tashi ƙasa ƙasa sosai, alamun bai cikin jin daɗinsa, don bata iya jin abin da yake cewa. Cikin rarraba hankalin take yi ne ta yanke hannunta da wukar da take rarraba kazar da take so ta yi masa fefe ciki ba tare da ta sani ba. Wukar ta shige ta sosai don yankan ba ƙarami ba ne. Zafi ya ratsa ta har cikin kwakwalwarta, bata san sadda ta saki razananniyar ƙara ba. Jini ne sosai ke zuba, ta rinsa idon tana jin azaban yankan. Ta buɗe idonta a hankali suka sauka a kansa lokacin da yake shigowa kicin ɗin. Cikin sauri hannun nata da yake digan jini yake bi da kallo. Da sauri ta ga ya ajiye wayar saman freezer, hannun nata da ke digan jini ya riƙe yana kallon wani yar Fadila ke ji har cikin jinin jikinta. Shi ɗin ma haka lallausan tafin hannunta ya so haddasa masa wata sabuwar fitinar cikin jikinsa. Ya yi saurin sakin tafin hannun nata ya kama tsintsiyar hannu, jan ta zuwa gaban sink, ya kunna famfo ya tara ruwan ya sa hannun, sannan ya bar ta gaban famfon ya fice da sauri. Cikin 'yan sakanni sai gashi ɗauke da first aid kit, abun da ta yi ta tunani ina yake jiya. Sifiri ya fito da shi ya janye hannunta daga famfon ya dangwala auduga ya soma wanke mata kan yankar. Zafi sosai take ji yana ci gaba da ratsa ta. Ta rintsa ido tana Jan yin baya da hannunta cak ya tsaya da wanke mata da yake don spirit ɗin baya samun inda yake so. Fuskarta da idanunta ke rufe ya zuba ma ido har wani abu ya so shagaltar da shi. Jin shiru ya daina sawa ya sanya ta buɗe ido, idon ta shiga cikin nasa. Suka haɗu, wani magnet ya haɗu da ƙamshin turarenta. Ya so rikita Aliyu ya manta da abin da yake, amma sai ya so nuna mazantaka ya dage har da ƙarfin halin ƙaurara muryarsa, "Stop it, idan baki buƙata zan haɗa kayana." Kau da kai ta don ba za ta iya juran kallon ƙwayar idanunsa ba. Ya dukar da kai ya ci gaba da wanke mata, daga bisani ya rufe mata da bandage don kada datti ya dinga shiga ciki. Yana mai da kayan cikin akwati ta ɗan motsa labban ta ce, "Thanks for." Ya ce, "For what?" Ya faɗi ba tare da ya ɗago kai ba, bai kuma tsaya ta rufe ya da rufe akwatin ba. She became speechless, don haka ta zaɓi masa shiru. Kawai hakan shi ma bai sake cewa komai ba har ya kammala rufe akwatin ya ɗauki wayar sai ya fice. Da hannunta ɗaya ta ƙarasa aikin, don haka kafin ta kammala duk ta zo da hannun jinin da ya tsayar mata tunani ya soma tsatsafowa ta bandejin da ya sa mata. Sai da ta gama serving ɗinsa sannan ya ankara da girkin ashe ta ci gaba da yi. Ya ɗago ya dube ta tana faman hura yatsan iskar bakinta, bai ce mata komai ba. Ya tashi ya sauka a dining ɗin, sai gashi ɗauke da first aid kit ɗin. Ta zaro ido cikin tsorata tana tunanin mai kuma zai mata yanzu. Sosai ya riƙe hannun gam tana ƙoƙarin zamiya saboda azabar yadda yake ɗaya bandage ɗin da ya zama mata da ya sa mata ɗazun, sai canja mata zai canja mata sabo. Sai da ya shirya ta sai sake wanke mata ya saka mata sabo. Sannan mai ya mai da kayan ya kwashe mai jinin ya sauka da su, ya dawo ya soma cin abincinsa yana kallon ta time to time yadda take ta ƙwalla ko da yaushe kina acting kamar baby. Haka nan ta ji ya faɗa can ƙasan makoshinsa. Sai da ya kammala cin nasu ta ga ya ja plate ya zuba mata komai ya tura mata gabanta. "Oya," ya ce haɗi da yi mata nuni da plate ɗin da ido. Fuskarsa a haɗe ta ɗan langabar da kai gefe don bata marmarin cin komai sai ta tashi. "Alekto, am okay, na ƙoshi." Kallon nata ya sake ya tsare ta da idon nan nashi. Ta fuskanci hukunta ta yake sanya da ido, ta yi saurin janye idanunta haɗi da sake jan plate da cup ɗin gabanta ta soma ci tana yamutsa fuska cikin zuciyarta tunamita ya wani tsare mutum sai sun ci abinci sai ka ce wani abba na lokacin da ina gida. But haka abban ke miki kenan saboda baki jin magana kan cin abinci ko? Ya faɗi yana fuska a haɗe yana ɗaga gidansa. Da sauri ta ɗago ta kalle shi, bata san sadda tea ɗin da ta kurɓa a bakin da ya dawo ba, bata sanya aka yi abin da take faɗa ba. Anya wannan mutumin ba maye ba ne? Ya ce, "Ina magana da ke, kin gwalalo min idanuwan nan naki masu girman tsiya," ya faɗa cikin ɗan ɗaga murya. Kai kawai take girgizawa don babu bakin cewa wani abu. Minti 2 tsakani ce, "Shi yasa kullum store da freezer ɗinki ke a cike kenan, ba su yin ƙasa ko? Good, to ni a gidana dole a dinga cin abinci. Oya bismillah, ina so na ga plate empty." Daga haka ya mai da kansa gun wayarsa da ke dure ya fara amsa wayar. Ci take amma san ba ta so, da zarar kuma ta tsaya suka haɗa ido dole take ci gaba da ci. Sai gashi ta ci abinci mai yawa wanda ita kanta ta jima rabon da ta ci. Ta tura plate ɗin tana ɗan taɓa cikinta da ta ji yayi fam, tana yatsuna fuska ya mata wani irin ƙabe-ƙabe babu daɗi. Ya ce, "Ina tunanin kin cika cikin kyau sosai ko? Let me see," ya faɗi yana ƙarashe kashe wayar. Gulalo ido ta tana tunanin anya kan Aliyu ɗaya ciwon cikin nasa na jiya anya bai taɓa shi ba. She don't know why he behaving like this. Cikin nata za ta ce za ya ce ta ɗaga ta yaye rigarta ta nuna masa. Ta dawo cikin hayyacinta lokacin da ya zare mata ido ya ce, "Aha, show me." Ba shiri cikin sanyin jiki ta ɗaga rigar sanyin haɗe da shirt ɗin da ke jikin. Cikin ta ya bayyana a shafe ki tamkar zai haɗe da bayanta. Ya zuba mishi ido, soft skin ɗinta ya bayyana. Ko ba a faɗa maka ba wani irin magnet ne ke fuskarsa. Ya dube ta ya tsira mata ido duk a ruɗe take. Muryarsa can ƙasa makoshinsa ya ce, "Up," yana ci gaba da kallon cikinta a zatonta bai gani ba ne sosai. Ta ɗan sake janye masa rigar. "Off again," ya sake faɗa. Sai ta tsorata dukkan cikin nata ya fito waje. Da zarar ta sake janye rigar ƙirjinta breast ne zai bayyana. Ganin bata sake ɗagewa ba yasa ya ɗauki idanunsa daga kallon cikin ya maida ƙwayar idanunsa cikin nata ya ƙara Ya karanci ta tsargu, don haka sai ya waske ya bata da yaɗi da janyowa masu ya buɗe game da cewa, "No, ni ban ga yayi full ba, don ban ga ya ɗaga ba." Ta mare da ce tuni ƙwalla har ta cika mata idanu. "I swear idan ka ƙara min zan yi amai, wallahi Allah haka ciki na yake." Da mamaki can ƙasar sai tsaya da abin da yake ɗin. Dama akwai mata masu irin waɗannan halittar cikin, ya riga da ya saba da matansa masu tumbi. Ya koma ya jingina da kujerar da yake kai yana cewa, "Okay, remove these items, but be careful with your hand." Dama nemo mafita take, don haka da rawar jiki ta tashi ta soma gyara gun cikin kicin. Ta shiga kicin, ta fi minti 5 tana dafe da kirjinta, idanunta a lumshe, kafin yanayinta ya daidaita. Me ya sauya shi haka? Can ƙasar zuciyar take tambayar kanta. Ni ko na ce Fadila, yanzu aka fara wasan. Sai ku biyo mu a cikin shirin domin jin ya za ta kaya, mai kuma zai faru. Kar ku manta, idan wannan na farkon shigowar ku channel ɗin, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.